Maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum, maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Allah da kai.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, karatun Alkur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu. Riwaya ta farko ta Warsh Annafi min tariq Lazraq, a riwaya ta biyu ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. Ɓangare na biyu shine bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allah ta'ala a dunkule. Ɓangare na uku shine bayanin wasu daga cikin hukunce-hukunce na tajwidi da waɗannan riwayoyi guda biyu da za mu karanta insha Allah ta'ala. Idan ba a mance ba, shirin da ya gabata mun tuƙe ne inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa falillahi al-akhiratu wal ula, wato cikin suratul Najm. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an, wanda za mu saurari karatu alkur'ani mai girma daga bakin aramma Diya'ul Haq Muhammad Sada da riwaya ta Warsh Annafi min tariq Lazraq. Na'am, karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا. فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا. ذلك مبلغهم من العلم. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم. إن ربك واسع المغفرة. هو أعلم بكم إذا أنشأكم من الأرض وإذا أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
Na'am, wannan riwaya ita ce ta Warsh Annafi min tariq Lazraq wadda muka saurara daga bakin aramma Diya'ul Haq Muhammad Sada. A yanzu za mu saurari karatu Alkur'ani mai girma daga bakin aramma Malam Muhammad Bello Abubakrin da riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya.
Na'am, karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم. إن ربك واسع المغفرة. هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
Na wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya wadda muka saurara daga bakin Aramma Muhammad Bello. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa kan min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an. A wannan Allah yana raddi ne ga wato kafirai da Laraba mushrikai na Makka a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da suka riƙe waɗannan gumakan suke bauta masu, wanda muka yi bayani wato shirin da ya gabata. Kuma suke cewa a mala'iku ‘ya'yan Allah ne, su ne mataye, kuma suke bauta ma waɗannan mala'ikun, suka riƙe waɗannan gumakan su zamana kamar wato sila tsakaninsu da su a mala'ikun matayen da suke bauta masu. Sai Allah ya niyan ya nuna masu abin da suke kuskure ne, yake cewa wa kan min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an. Mala'iku nawa ne wanda suke cikin sammai wanda la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allah, wanda cetonsu baya iya amfana ma kowa komai in ba Allah subhanahu wata'ala ya ba su izinin yin ceto ba ko yin wani abu, ba sa iya amfana wa kowa komai saboda dukkan su suna ƙarƙashin wato halittun Allah subhanahu wata'ala. Kuma mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun illa min ba'da an ya'zana Allah liman yasha'u, sai dai wanda Allah ya masa izini ga wanda yake so wa yarda kuma ya yarda akan a cece shi. Shi yasa malamai ma'abuta ilimi na tafsiri suka ce wannan aya daidai take da faɗin Allah subhanahu wata'ala man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idni. Haka kuma Allah yake cewa Wala tanfa'u shafa'atu illa liman adina la hatta idza fuzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqqa wa huwa al-aliyyul kabir. Waɗannan ayoyi gabaki ɗaya wato suna fassara wannan. Babu wani wanda zai iya ceton mutum. Sawa'un wannan mutum ne ɗan uwanka ka ce wannan wali ne ko makamancin haka za ka riƙe shi da tunanin ranar tashi alkiyama zai iya kawo ma ceto. Wannan kuskure ne. Babu wani wanda zai iya kawo ma wani agaji ko ceto in ba da izinin Allah subhanahu wata'ala ba. Kuma kamar yadda ya tabbata a cikin nassoshi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi kaɗai ne wanda zai iya ceton wato waɗanda suke a ƙarƙashinsa wanda suka bi shi sau da ƙafa. Sai dai mahaddata Alƙur'ani waɗanda Allah subhanahu wata'ala zai ba su daman wato su ceci iyayensu kamar mahaifi da mahaifiya, kamar yadda ya tabbata a hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma ya kasance mutum ya riƙe wani mutum yana ganin wali ne, wato yana bauta masa ko kuma yana ganin zai iya kusantar da shi ga Allah subhanahu wata'ala, wannan duka ɓata ne. Shi yasa Allah yake ba da labari ittabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'adab wa taqatta'at bihim al-asbab. Allah yake cewa innal ladhina la yu'minuna bil akhirah, lalle waɗanda ba sa yin imani da ranar tashin alqiyama, la yusammuna al mala'ikata tasmiyatal untha, lalle suna kiran mala'iku suna cewa su ne ƴaƴayen Allah mata. Shine la yusammuna al mala'ikata tasmiyatal untha. Kamar yadda Allah yake cewa wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha ashhadu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Kuma Allah yake cewa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qawmi min su. Wa ma lahum bihi min ilm, ba su da wani ilimi, duk maganganun da suke ƙarerai ne da zato. In yattabi'una illa dhanna, zato ne kawai suke bi, wa inna dhanna la yughni min al haqqi shay'a, shi kuma zato baya fa'idantar da ilimi. Shi yasa ya tabbata hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, iyyakum wa dhanna fa inna dhanna akdhabul hadith. Wato ku nisanci zato saboda ƙarya zato a akdhabul hadith shine zaton da yafi muni yafi ƙarya. Wato a lalle a zato haramun ne. Shi yasa baya dacewa mutum ya dinga aiki da zato abin da bai da tabbaci a kai, ya dinga gina hukunci a kai. Fa in dai ba wai wata ƙarina ta zo ba, kamar yadda malamai suke istithna'i. Misali kai ne yanzu sai ka ga mutum wato a wuri wanda ake shan giya, ya je wurin sai kuma ka ji yana wari na wannan giya. Kaga idan ka ce ka zace shi da shan giya, wannan zato wanda akwai ƙarina a ciki, ba za a iya cewa mutum ya yi mai ba, wato ba zai iya shiga cikin wannan ba. Ina fata ana tare da ni. Ko kuma mutum ne ka gan shi cikin masallaci, sai wani ya zo ya ce ma ai wannan mutumin da yake cikin masallaci ba musulmi ba ne. Sai ka ce a'a, a wannan mutumin iya abin da nake zato musulmi ne, saboda me ka gan shi a ina? A cikin masallaci. To saboda haka irin wannan zato wanda yake akwai ƙarina ko akwai dalili a kai, to wannan baya cikin wato wannan. Amma zato wanda babu wani ƙarina a kai ko wani dalili, mutum ya dinga gina abubuwa akan zato, shine wanda Allah subhanahu wataala ya haramta shi, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya haramta shi a hadisi da dama. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sa mu abin da muka faɗa albarka. Za mu je hutu rabin lokaci, yayin da muka dawo insha Allah ta'ala za mu ƙarasa bayanin waɗannan ayoyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum, maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Allah da.